A ƙoƙarinta na tallafawa al'umma, ƙungiyar masu tsarawa da kuma ƙawata wuraren bukukuwa ta jihar Sokoto ta ƙaddamar da taron horaswa kan hanyoyin dogaro da kai ga matasa domin ƙarfafawa mata da matasa ta hanyar koyar da su sana'o'i daban-daban da za su dogara da kansu. Taron da aka gudanar a kamfanin Hayyamat gidan turare da ke shiyar Salami, wanda ya samu halartar manya-manyan mutane daban-daban. Hajiya Aisha Cisu Dattijo, wadda ita ce jagorar ƙungiyar, ta kuma bayyana dalilin su na horaswa ga matasan.
Soyayyar da muke da ga matasa, son ganin ci gaban matasan na garin Sokoto State. Muna so mu ga ci gaban matasa, muna so mu ga matasa suna dogaro da kansu, suna sana'o'i daban-daban. Har dai ban ce irin wannan sana'a ta mu ba ta event decorator. Aspects ne kala-kala daban-daban. So irin wannan training din da muka gudanar ko muke so mu fara a yau din nan, insha Allah zai yi empowering youth.
Daga bisani ta kuma jaddada aniyar ƙungiyar na ƙara bunƙasa fannin ci gaba daban-daban a cikin al'umma.
Ba su more skills da resources na ganin cewa sun amfana, sun koyi more craft, sun koyi abubuwa na fanni daban-daban. Alal misali, kamar matashi ko matashiya suna gudanar da aikin na decoration. Maybe alal misali kina karɓar 100,000 ga aiki ɗaya. Don mu aikin mu ta maybe za ki iya samun aiki sau biyu, sau uku, depending on yadda Allah ya kawo. To alal misali kina aiwatar da aiki maybe a 100,000. To amma in kina attending irin programs nan da muke na training, insha Allah za ki ga kin samu skills da knowledge da zai sa craft ɗinki ya ƙaru. Ba mu san me za ki rendering to your
Inda kuma ta yi kira ga sauran al'umma da kuma sauran ƙungiyoyi da su yi koyi tare da ƙoƙarin faɗaɗa hanyoyin samun dogaro ga kai ga al'umma daban-daban.
Abubuwa da yawa: akwai fannin girke-girke, akwai fannin balloon deco, akwai decoration haka na ƙawata, bari ce gidaje da kuma hall, ko kuma in ce indoor and outdoor deco, duka fanni daban-daban ne. So kuma depending on abin da mutum yake so ya koya shi, lalle su yi koyi da irin wannan training da muke bayarwa, because abu ne na ci gaba, ci gaban al'umma. A gane, abu ne na ci gaban al'umma, ba wai ci gaban mutum ɗaya ba kadai. Abu ne na ci gaban al'umma, abu ne na ci gaban youth, abu ne na taimakon kai da kai.
Nuhu Abubakar Dambuwa, ANI Hausa,